Kenan ki zauna kawai mana mu dafa indomie.
Ai kin san ni bana cin indomie.
Madam, ya kamata ki daure ki koyi girki.
To, shawara mai kyau. Bari in dawo. Na yi tunani.
Shi kenan, sai kin dawo.
Haba Ismail, tun lokacin da ka soma son Aisha na fara ganin damuwa a cikin fuskarka. Amma kwana biyun nan na ga ta wuce ta bayan ma.
Haba. Jafar, yau sati 2 kake nan ba sa ka ido na ba. Kaga dole zan yi tunanin a wani hali take.
To amma kuma ba kana ganin Hafsat a school ba?
Ko na ga Hafsat ba ganin ta ba ne, ko department ɗin su naje ba ganin ta nake ba. Duk inda na san zan ganta na je, amma ba na da samun ganin ta.
Yanzu abin da zai faru ko? Ina ganin ka tashi kawai mu shirya mu je gidansu.
Gidansu kuma?
Eh.
Me yasa za mu je gidansu?
Kai dai kawai wannan ba abin da ya shafe ka ba ne. Ka tashi kawai mu shirya mu je.
To, ba matsala, mu je.
Ya kamata mu je mu kitse, shi ya kamata mu je.
To mu bari sai gobe ko?
Allah ya kai mu.
Anya kuwa shi na kallon kanki a madubi kuwa? Na ga duk kin rame.
Ban gane. Rami kuma?
Na sani kina azabtuwa da ciwon so, amma don Allah ki dinga rage ma kanki yawan tunani. Kar ki je ki haifar ma kanki da wata matsala.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wai ana kiran Hafsat a waje.
In ji waye?
In ji wayansu.
Kai ka je ka ce ba ta nan.
Kaga kai tsaya, ka je ka ce ga ta nan zuwa.
To.
Amma ke za ki je ko?
Kai sista, wulaƙanci fa babu daɗi. Dan Allah ki daina irin haka. Kuma ma kin ga yanzu lokaci yayi da ya kamata a cikin tsaya kin zaɓa wa kanki abokin rayuwa. Tunda dai yanzu kin ga kwata-kwata shekara ɗaya rage mu kammala karatu. Kuma kin ga daga zarar mun kammala, Dadi ba ɗaga miki ƙafa zai yi ce ki yi aiki ko kuma ki ɗora daga inda kika tsaya ba, dole aure za a yi miki.
Amma ba za ki gane ba ne sista. Kin san mazan ne duk ƴan yaudara ne. Tsoro suke bani. Shi yasa.
Kin ga manta. Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Kawai dai mu je.
Amma to sai dai ki raka ni.
Shi yasa kika ji na ce miki mu je ɗin, mu je zan raka ki. Bara in ɗauko mayafi na sai mu je.
To shi kenan. Su waye? Tambayan ki fa nake, su waye kika ce? Shi ne kike ajiyar zuciya sai ka ce kin ga wa'insu dodanni? Malama ta Allah wuce mu.
Allah ba zan tafi ba. Wallahi ba inda zan je.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Yawwa.
An yi lafiya?
Allah lafiya ƙalau.
Wallahi mun ɗan je nan wajen abokin mu ne mun haɗu da shi. To sai mun ga ya kamata a ce mu biyo nan mu haɗu mu gaisa.
Ayya Allah sarki.
Wallahi. Abokina Aisha. Ko na Aisha ko dan na ga ban ga shige da ficen ta ba.
Aisha tana nan tana ciki.
Ko za ki mata magana ta fito mu gaisa ne?
To shi kenan. Aisha, ki fito ki Je ku gaisa.
Ke ma dai kin san abin da ba zai yiwu ba kenan. Kawai ki je ki ce musu bacci nake yi.
Kin san Allah ba za ki sa ni ƙarya ba. Minti 5 na baki, idan baki fito ba wallahi sai na warware mai Ismail duk abin da ke cikin zuciyarki.
Haba malam, ka kama kanka mana.
Kana da matsala. Ka san yadda nake a matsa nake da na yarinya ka ce wani kayan matsala.
To amma kai haƙuri mana, ai komai lokaci ne.
Ina zuwa.
Ga ta nan zuwa.
Ok, ga ta nan zuwa. Yau madalla. Wa alaikum salam. Aisha, kike a gida karatu?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Wallahi dama ina so in tambaye ki. Wai daman kwana 2 ko kina nan kuwa? Dan na leƙa department ɗin nan ba na ganin ki.
Ba ni da lafiya ne.
Ina sarki, ba lafiya. Amma to gaskiya ban kyauta ba. Da ba za ki faɗa mana cewa Aisha ba ta da lafiya ba. Kuma ba ai da mun zo mun duba ta.
A yi haƙuri. Next time zan kiyaye.
To shikenan. Aisha, Allah ya sauke.
Amin, amin. Na gode sosai.
Yakwa. Amma fa mutumina, na ji daɗin wannan planning ɗin naka.
Kai.
Wallahi. Na gode, na gode, na gode kawai zan ci.
Ismail kenan. Ka riƙe godiyarka har sai zuwa ran da zan ce ma ga Aisha, ran da za ku je ku gana da ita lokacin da take tsakiyar tsananin sanka da take yi.
Amma ko da ban san da me zan saka maka ba. Wallahi tallahi dan mutum.
Gaskiya dai mutum.
Ka harkar nan ta yi. Ah.
Ni na ga mutumin naki ne duk ya rame. Ko dai kwana 2 da baya ganin ki ne.
Ai ko gara ya tara min a wajen, don tun rana da na fara addu'a Allah ya cire min soyayyar shi a cikin zuciyata.
Ni dai a shawarata, madadin roƙon Allah ya cire miki son shi, to ki roƙi Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi. Don Ismail namiji ne, son kowa ƙin wanda ya rasa.
Allah ya zaɓar mana abin da ya fi zama mafi alkhairi.
Amin.
Ina fatan kina cikin yalwataccen farin ciki da nishaɗi gami da walwala a daidai lokacin da kike karanta saƙona. Wannan shine fatan ruhina. Ki yi bacci cikin salama, tauraruwar mata. Ismail, Ismail, tashi mana, tashi ka ga saƙon da Aisha ta turo yanzu yanzu, saƙon nagode. Eh.
Shafi wannan lokacin kana tura mata wannan saƙon sai yanzu iya ta tura ta gode. Ko shi ne ka baka wani ruɗe daga saƙon cewa na gode ɗin.
To da ana samun haka ne? Wannan ai shine mafari, ai alamun nasara kenan.
Rabu da ni ne bacci na irin wannan saƙon ɗin ka da kai shi na gode, ana gama lafiya.
Eh, da dama. Ni ne da godiya sarauniyar mata, da har kika san min lokacin ki kika yi min alfarma, kika karanta saƙona, tare kuma da mayar min da amsa. Lallai dole wannan rana ta zama ɗaya daga cikin ranakun da ba zan iya mantawa da su ba a cikin rayuwata ba. Kasancewar ranar ce karo na farko da saƙon tauraruwar mata, sarauniyar da babu kamarta a cikin mata, kuma ɗaya tamkar da dubu a cikinsu, ya shigo cikin wayata. Lallai ina alfahari da wannan rana, kuma har abada ba zan gajiya da yi miki addu'a ba. Allah ya dawwamar da farin ciki a cikin rayuwarki ta duniya da lahira. Ismail, Ismail, zo ga saƙon da Aisha ta turo. Ko da yake ma na ma tuna daina nuna maka.
Kai, anya Jafar bai fara son Aisha ba kuwa? Saboda wannan farin cikin ko shi yake son ta iyakaci kenan.